Aka ce min, me yasa baka magana akan rikicin Gabas ta Tsakiya? Ni kuma na ce da za ku taru ku nuna damuwarku kamar yadda kuke nunawa akan Gabas ta Tsakiya, da shugabanninmu sun yi abin da ya dace. Amma maganar gaskiya, a duniyar Musulunci Iran ta kankaro mu, musamman gani yadda ta baje kolin kimiyya a wannan yaƙin. Dama Bahaushe ya ce ka tanaji mahaukacinka ko don mahaukacin wani shege. Coding shine siminti da yashi wurin gina kowace kimiyya. Duniya na yin nata da Turanci, Iran ta yi nata da alfin ba'un. Shi yasa makaminta ke wuyan harbowa. Tana fara tura wani hatsabibin makaminta mai suna Khaibar. Wa iyazu billahi. Duniya ta ci gaba. Bayan ya tafi, sai Ra'ad ya biyo shi a baya. Ra'ad ba a cika ganin shi ba, shi yasa ya fi yin ɓanna. Ba ku ji sunan shi ba? Ra'ad. Tanadin da shugabannin Iran suka yi ya burge ni, amma a nan ƙasar sai dai cycling ɗin tsinannu, wannan ya gama wannan ya hau. Daga shekara 20 da suka wuce zuwa yau, mutanen da 'yan Boko Haram suka kashe da bandit ya ninka na Gaza da Iraki. To mu me yasa ba a magana akan mutanen da aka kashe mana a nan? Ko su ba mutane ba ne? Ba kowane malami za ku saurara akan diplomasiyar Gabas ta Tsakiya, kuma ba komai ba ne addini a ciki. Wannan rikicin, jagororin Gabas ta Tsakiya sun cakuɗa mana addini da rikicin siyasansu a wuri ɗaya. Kawai saboda son shugabanci sun bar wata 'yar ƙasa wanda adadin mutanen ta bai wuce mutanen Kano ba tana ta cin karenta babu babbaka. Duk wani musulmi da ya taso da hamasa ta addini, ita ke doke shi. Da ɗaurin gindin Iran aka kifar da Saddam kawai saboda ya fara iko da tekun Fasha, kuma da ɗaurin gindin Saudiya da ƙasashen Larabawa aka kashe Khamenei. Ai alƙawarin Allah ne, ba za su taɓa cin nasara akan ku ba sai da haɗin bakin ɗaya daga cikin ku. To sai yaushe musulman duniya za mu cire aƙidanci mu rungumi musulunci tsantsa? Sai an gama mana ɗauki ɗaiɗai, an kashe Usama, an kashe Saddam, an kashe Khamenei. Idan aka kashe 'yan ahli sunna, 'yan Shi'a su ji daɗi. Idan aka kashe ɗan Shi'a, 'yan ahli sunna su ji daɗi. Alhalin su makasan ba aƙidan ku ba ne a gaban su, musulunci ne. Duk wani musulmi da ya tashi da hamasa ta addini, to barazana ne ga daƙilewar duka wani zalunci da suke mana a duniya, to ba sa so. Kar ku manta kuma na buɗe kamfanin data mai suna Hamdala Data Station. Zan sa muku link ɗin a comment a Facebook, a TikTok kuma ku shiga bio na, zai kai ku har cikin inda za ku rijista kuma ku sauke application ɗin. Ku sauke domin samun data mai sauƙi da rahusa. Bidiyo kuma ku tura mana shi har wasu su gani. Mun gode.